Macuci wallahi tallahi macuci.
Haba haba.
Ita kanta gwamnatin ma yanzu ka lura ita kanta bashi ake ba. Wallahi tallahi. Wallahi. Gaba ɗaya ita gwamnatin kuɗin ma ta ƙi buga a shigo da su. Yanzu ita kanta ma da take buga kuɗin ita kanta gwamnatin bashi ake bin. Ta buga ba sai an kai mu rami ba. A ko a raba ba mu. Ko kuma mutum ya tafi mu a ta lissafi da mu ba. Wallahi tallahi.
Gidan nan da alama da yana canza masa sauti.
Salamu alaikum.
Tanti a yanzu su a Malam Daushe, bismillah.
Alhaji Tanimu. Barka da Yawa to na zauna.
Ya zauna. A'a. Barka da zuwa.
Yawa barka dai.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau alhamdulillah.
Lafiya lau. Lafiya kalau.
Kuma ya ka dawo lafiya.
Alhamdulillah. Lafiya kalau.
Madal.
Lafiya kalau.
Ai ina zaune sai na ji an ce Alhaji Tanimu mai dambun nama ya dawo daga ƙasar Turawa.
Eh, Allah sarki. Kwarai da gaske.
Sai na ce ya kamata in zo a ba mu labarin Turawa.
Ba shakka. A Turai ai lafiya kalau.
Allah sarki.
Ai Turai wato Turawa sun ci gaba. Ai mutuna an bar mu a baya.
Allahu akbar.
Saboda duk abin da za a gaba Turai ya shigo da shi wanda zai amfani ƙasarsa ne. Kana ji na da kyau? Amma idan a ƙasar nan ne tamu har abin ya zo ƙauyuka ma, amma aka ce yau gwamnati ta fito da wani abu da za ta tallafa jama'a, sai an samu waɗansu sun soki abu.
Kwarai sai sun yi gulma. Sai dai mu nan ɓangaren mu ƙauye. Sai dai a haƙa mana rijiya. ‘Ya'yan mu su ta waɗawa suna karyewa.
Da yake kuma ku gida da ne ba za ku rufe ba.
Eh a'a, wai ina gaya maka a matsayinka na bulkumi ko?
Ina jin ka.
Yawwa.
Na'am.
Kuma akwai wani labari da aka taɓa bani. Akwai Alhaji Yahaya mai gyaran kekuna da Alhaji Musa Italiya.
To.
San kira ma kwanan sa da iya kewayawa.
Na'am.
Saboda jaraba yaran na san kira yanzu tumaki na ban san ina suka ba. Sai ya zo kwarge gidana sai ya ce he gaba ɗaya sai akwai wannan sai su bazama.
Daushe, ban katsi hanzarinka ba. To, kaga da yaran nan masu aikin foliyon nan da waɗanda suka yi sanadiyar aikin foliyon nan ake yi wa ake tallafa mana, sai dai mu ce Allah ya shi musu albarka.
Eh, ishi musu dai a baka.
Me zancen albarka?
Eh, ishi musu a baka amma ba albarka ba. Wai a baka.
Irin shan innan nan da sarki haƙora da sauran cututtuka da suke ta yaɗuwa, wannan alluran da kake gani ana bayarwa ta rigakafi tana garkuwa ne da waɗannan cututtuka. Yanzu idan ka lura guragu an sun yawa a ƙasar nan.
Yanzu kai ina ruwa da wani shan inna. Inna ma in za ta zo gidana zan ba ta daki. Allah wallahi.
Kan ta shanye ma kafa.
Ba za ta shanye ba.
Allah a zo ana allazi wahidu.
Wannan kawai wani ƙarya obi da wani gwalan gwaiso da wani sanadai na banza.
To, kai dai ka zama shagirgir bau kenan. Baka san komai ba.
Kai ne
Ko ka yanci take.
kai ne baka san komai ba.
Sai kai mun maganar banza a ƙofar gida.
Saboda kana da kuɗi gargari da kira min gari. Me za ka yi?
To,
Na taɓa zuwa kuka neman wani abu. Shinkafa ma da kake raba ana ji ba azumi ba ka taɓa ba.
ban baka shi ne za ka yi mun rashin kunya.
Eh wallahi. Ba
Kai ka zama kaza cika gona.
ni dai ba zan yadda a yi wa ɗana polio.
To kuma
Duk wanda ya ɗiga masa polio, billahi lazi ban ga mai raba mu.
to ni ko zan sanar da mai gari saboda kana nema ka yawa abin tafi.
Ina ma na ba za ka ina na yi na galantoyi ne ba kai.
Kan faɗa mun ai ka yi alaƙa ta da shi. Eh, ai komai ma ka yi.
Haka kawai wani ya fi uwa ta
Ko ka bi na
na tafi menene haka wani lokacin da muna ƙanana idan yaro yana ƙyalfa sai a jiƙa masa ɗaci a bashi.
Na'am.
Idan kuma aka ga yaro zai zama shamulo sai kai sai a masa turaren miyagu sai a gabza masa turare.
Kana so ban kana so ban.
Akwai magunguna na gargajiya daban-daban. Ka ce wani polio.
Eh. To.
Kai yanzu kana nufin shin akwai wani abu da za a ɗauka a yi shi ba kwabanka ba shisinka a ce zai kawo maka ci gaba kai a zai
Ba zai kawo ci gaba ba. Sai dai aka yi gwamnati shi nake zaɓar mu muke zaɓar shugabannin. Kuma ba za su yi mana ba za mu zaɓe
wani ba za a yi ba a isa a ɗiga polio ba kuma ba za a ɗiga a ‘ya'yana.
shashashan wankan bayo.
Ya kai ne kun kasuwa kai da wannan ka zo ka ce ta an gyara maka
Sai da gwamnati. Sai da gwamnati. Sai da muka taso. Shayi.
banza kawai
Rogo ba
kai in banza kai ɗin wani kai da wannan da Allah banza ko
shashashan banza. Shashashan sankara. Ana sai ma daushe. Girbi girbi. Haba, ya kamata mutane su gane maganar cutar polio nan da ake ta cewa a yi ba kai kuɗi mu za mu biya ba, kuma gwamnati in ta za ta tare ta kashe ƙasar nan ne.
Allah ne ko kuskure kai ka ce kai kuskure.
Kuskure ne yalla.
To maza maza da gangan sai ka riƙa gida dan cewa.
Kuskure ko ba wanda baya yi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Yawwa. Na gajiya. Lafiya. Zauna zauna.
Zauna mana, matsa kusa da matsa can.
An yi sallah lafiya?
A daman mu ne malaman polio nan da gwamnati.
To, polio?
Eh.
To, mun zo lafiya?
A lafiya.
Ya shi batura?
A lafiya kalau ya.
To, abin da za a yi ba? Dama na riga da na sa san kira. Ya zaga a gari ya tara min jama'a baki ɗaya. Saboda haka na kuma yi musu bayani cewa za a yi poliyon nan. Ba ku da wata matsala yanzu sai ku zaga ku shiga gari ku fara aiki. Idan kuma Allah ya sa kun samu wata matsala, to a garzo a zo a gaya min.
To shi kenan.
Ka fahimta ko?
To shi kenan.
To fa lillahi alhamdu. Yawwa, kai magawata. Waɗannan baki kai za ka sauke su.
To yalla bai.
Ka sa Turai ta yi musu abinci. Kwana nawa za ku yi?
Ito gwamnati dai gobe za ta kaddamar da abu. Gobe za a kaddamar da abu, kuma a goben za mu ɗauki aiki na tsawon kwana 4 ne.
Kwana 4 ko?
Kwana
To magawata. Yalla. To daga nan zuwa kwana 4 magawata. Kai za ka ɗauki nauyin su. Kuma duk abin da ya gaza a garje a turo bitar mali.
Ba komai.
Ba cewa ta.
Ba komai.
Ban Allah ya sunanka?
A sunana Mustapha.
Mustapha ko? To kai kuma ba?
Sunana Banjalo.
To Banjalo. Banjalo kuma?
Ai mutumin Bendel ne.
Oh, to mutumin Bendel ne? To shikenan alhamdulillah. To ku je magawata. Yawwa. Kada a bari wata matsala ta taso don Allah don Yawwa.
Allah.
A lura da kyau idan mutum ya fusata kada shi a fusata. Kada kai komai da poliyar na ta addabi jama'a. Sai ga guragu sun yawa a garin nan. Yawwa, Allah ya ba mu lafiya.
Kafin ni lokacin da zo kuma gaskiya ciki na ya riga ya ɓaci. Bari in zagaya bayan nan je ne.
Wahala kanmu ba. Kai komai na ciki.
Haka na ga likitocin suke.
Ga wata sabuwa wannan ma ba a fare ba.
Yanzu yadda za a ji yamma.
Eh.
Jiya.
To ai ni me yin foliyan ne ba ni za a yi mawa foliyan ba. Ilimin ta kai na za ta fara? Sai dai yau ma kai mu.
Yau wato jiya
Ya shi sai dai yi man in zara na kana caka an caka. Kai ka caka a dogon bakin nan kuma in caka a tayanin munin nan.
To shi ke nan
Ka san abin da za mu? Unguwan nan za mu fara fata.
Nan wasu jalo
Ne sun fi larura kwanan na yaran suka kare da bakon da kuro. Ka kafin su fara na da sai mu shiga mu taimaka.
Haka za a
Jalan ma fa a cikin ta yake. Ko? Kai ai sai jalan ma je ciki.
Kai.
Ni ban tsammaci ma ni bakon dauran nan na riƙe babba ba. Ina jin bakon daura kaura ne.
Jalo ai mai gidansa ne ya harbe shi.
Kai.
Dan Lami Karmo.
Ka san yanzu da 'yan kallo da 'yan kasuwa. Idan suka zo duba sana'an nan namu sai sun leka sun ga an rubuta Jalo.
Jalo.
Sai su saya. Sai sa yi gaba. Sai su sa shi gaba.
Sa shi gaba.
Ya mun nan ne ɗakin da.
Allah sarki.
Wallahi ne.
Mai gida. Mai gida a na ganka da jarka.
Da ni da 'yan baro. Wani salo na iya shege. Na ba da kuɗin ruwa tun jiya na bashi a kamun amalanke ɗaya. Wai ya ɗauko wai mutane suka tare shi. Wani waye ya tare shi, waye Sha'aibu ya tare shi.
Suka sai ruwa?
Eh.
To ai sai ka haƙuri mai gida in ya kwana
Shi ne kuma wai zai ƙware ni. Ga kuɗin ka ni ba kar kai mun faɗa. Shi ne da na karɓi kuɗin na ga duk da haka ban ci riba ba. Sai na sungumo masa jarka. Sai na sungume jarka. Ina ruwanki?
To shi kenan.
In ya san wata bai san wata ba.
Ai baka kyauta ba a matsayinka na babba.
Ko ina
Ina yaron ne?
An turo daga gida an ɗauke shi.
Daga gida an ɗauke shi?
Eh.
A'a, ki ce kun tafi ku ɗiga mar.
Me?
Ki ce kun kai shi can su ɗigo mar.
Me fa?
Polio.
To mai gida, me laifin poliyon nan?
Saboda ba ki da hankali, ko me za ki wato ba za ki yi da izini na ba. Sai ki ce a'a, a bari mai gida i dawo ko? Ki tambaye ni, idan na ce a kai shi sai a kai shi.
Mai gida, ɗan ma?
Yes? Eh, ɗan. Ko a yi ma asibiti kika siyo?
A'a, la baka haƙuri.
Za ki min iya magana. Ke biki san illar foliyan nan ba. Saboda ni an zaunar da ni, an zayyana mini komai da komai dangane da magana polio. An ce wai wani ita wannan allurar polio wai tana maganin wai mashaƙo. Mashaƙo ko? To mura ce mashaƙo. Polio zai maka maganin mura, in dai ka sha kankara sai ka ji mura. An ce wai yana maganin shan inna. Ita fa innan fa wata tsohuwa ce a bayan gari take, nan jikin gidan malam Miko. Ita ce fa inna.
Duk ka san.
Lokacin da muna ƙanana ita ta mana ungozoma. Kin ga ba ma ki inna ba. A yanzu inna ta zo gidan nan zan ba ta ɗaki. An ce wai ina maganin wai shanyewar kafa. Wai yaro zai gurgunce meye meye. Kuma yawanci in dai kika ga mutum ya gurgunce, to akwai dalili. Ko Allah ne ya ɗoro masa larurar hatsarin mota ya kai aka ɗora shi ya karkace. Kin ga nan ma akwai sanadi. To ba wani abu da yake cikin foliyan nan face ƙarya da iya shege da sanabe.
Kuma an ce foliyon nan wai yana sa yaro ya fito da haƙorin shi lafiya.
Ke da mana ƙarya ne. Lokacin da zan yi haƙori, gyati mata tana gaya mu. Sai da na rame na tsilance na yi ƙirmin nan ɗin nan an kika ga makamiki na yadda kika san reshen goba haka yake. Saboda in za ka yi haƙori sai ka rame, za ka yi tumbuɗi da ɗan fitsari da kashi na haƙori. An yi mana bayani, shi wannan polio a cikin polio, a cikin wannan ɗan ruwan ɗigawar akwai wani sinadari wanda idan aka yi maka kana ɗan ƙaramin ka, kana ɗan gwajen ka, sai ka girma sai wannan abu sai ya zo ya yi tokare tokare, yi katagan katagan, sai ya hana ka haihuwa.
Ya hana haihuwa?
Ima. Saboda haka duk wani salo ne aka shirya shi a cikin wannan polio da sanabe da iya shege. To ba zan lamunta.
To duk matar da naga ta shigo gidan nan za ta ɗiga ma yaro na wannan abin, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare mai gida.
Yanzu kika gane kenan.
Gaskiya.
Yar gwana, ai da ina gaya miki kina wani wai polio kaza kaza wani me.
To mai gida, an ce wai aka yana ƙara lafiya wai.
Ƙarya ne. Ba wani yara nawa aka yi wa gashi nan na baya ma da aka yi musu suna asibitin ƙashi har yanzu ba su warke ba.
Gaskiya.
Wani wai wai allurar shan inna wace ce wace ce, ainihin ita inna lokacin da muna ƙanana ita ce ungozomar. Idan kika kuskura aka ɗiga wa yaron nan polio a nan gidan, to sai na ɗiga miki saki.
Mai gida ka sake?
Sai na ɗiga miki saki ko wallahi sai na sake ki.
Shikenan, ba zan ma yadda ba mai gida.
Yawo shi yasa nake ta nuna miki ki kiyaye foliyon nan, ni na san illarsa. Yana hana haihuwa. Shi wannan polio. Saboda haka in aka yi maka foliyon nan akwai lokacin da zai zamana ba ka gani sosai. Za ka rinka gani dindimi dindimi hazo hazo.
To, ba komai.
Saboda haka ni bari in je in taho da yaron nan. Don har yanzu hankali na bai kwanta ba. Shiga da jarkar nan.
Da jarka?
Shiga da ita.
Ciki?
Eh, shiga da ita ki ajiye ta a ɗaki. Ke kika kawo min ne?
Mai gida, ba abin da za ka bar min a gidan nan sai jarka.
Eh, sai jarka. In za ki ci jarkar ki zuba mata suga ki dama ta ki shanye. Ba zan bar miki komai ba. Allah shi ne zai bamu. Ni ma da murtala 3 na tashi.
Allah ma ce ka nema.
Na ci na alkaman murtala 2. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ba za a ɗiga mar.
To sai an ɗiga mar.
Ba za a ɗiga mar.
Kai ma ɗin ba.
Duk wanda ya muntsine shi dai Allah ya isa.
Wallahi kai ma ɗin da wasu
Ba mana yin haushi ne. Mayar da shi.
Sai rabu da shi.
Dan mara mutum Kai ma ka
Ba za a ɗiga. To shi kenan. Dole wallahi za mu yi muku da
ma'aikata ne. Ni ma ma'aikaci ne.
Kai baka
Mu nan ma'aikata ne na hukuma. Shi ne kake ta kwankwasa ta ku.
Za mu nuna ma.
Buɗe, buɗe. Ayyo Allah, ayyo. Ayyo.
Wato nake maka zancen nan. Gaskiya abin da kulu suke yi da shi da Ibro. Akan wannan kowanne zai wuce da babbar yaro allura polio ɗin nan.
Allura ko magani? To gashi nan dai.
Sai su danna mutum. Su ɗirka masa allura ko ya so ko ya ki ko ya da. Ko bai dai To ka gani.
Wani kuma allura ya zama? Rigakafin shan inna wannan da ake yi ko?
Madalla. To haka dai suke danna mutane ko ka zo ko ka ki ko ka yarda. Haka za su danne ka daga yara manya ba su ba kowa.
Har manya ma?
Kwarai da aniya.
Abin wani wace irin aka aika ce haka?
Babu
Ibro da Kuluwa ma ya ɗauke su aikin nan. Nan Bature ya zo mun yi maganar nan da shi, ni ban ji a cikin waɗanda ya lissafa, ban ji akwai a mutumin garin nan dai, ban ji akwai lissafin Ibro ko wani Kulu ba.
To shi yasa na zo ko kana da masaniya ba yaro ba babba duk wanda suka gani dan shekara 5 dan shekara 3 dan shekara 2 sai sun kama sun danna mutum abin ya ce mutum mutum tura ƙwarai ƙwarai da aniya.
Har da Har da ban mutum rigakafin shan innan da yara 'yan ƙasar shekara 5 ake yi wa.
Sai ka yi ma yalla bai.
Ibro kuma da Kulu.
Ka amma ba na ki da ba. Wato da suka danna wani tsoho. Ihu yake ihu yake sai da suka dankara masa alluran nan.
Subhanallahi.
To shi yasa kar ai kisan kai bai yi kasa a gwiwa ba na zo same ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kana da masaniya?
To wannan aika aika har ina.
To
an ya Kulu ko lafiyar sa kalau. Ibro lafiya ina da hankali ko a kankin kansa.
To yalla bai dai shi yasa.
To an zara abin da za a yi zan bincika.
To madalla.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Zan bincika duk abin da ake ciki.
To
idan aika aika suke irin tasu to ina ga zan tura su jaru.
To Madalla.
Allah ya maka albarka. Allah ya ji kan mai Allah ya ji kan mai
Madalla madalla. Bari tuna mai na baka lafiya.
Lafiya lau. Madalla ya aiki ita ba ya tafiya daidai wa daida. Madalla to ga yara ga baki ɗaya ai musu ita ko wannan bata girma ba ita. Wannan ne ta yi girma amma wannan ne ta bakwai. Eh ta yi girma. To ai waɗannan ƙanana. Yawwa. A fara to. Shike. Kaida. Yawwa. Ai sai illa nan ba ƙaramin illa yake wa mutane ba. Yawwa. To. Za a riga wuce. Yawwa. Wannan ta ce ba daga mata kanka wannan daga ta ce kula bacin. Yawwa, yawwa. To haɗe haɗe haɗe. Allah ya saka mu da kai. A dai za a dai ci gaba duk inda aka samu matsala da wani to kada a hayaniya da shi kar a matsa masa. A hakura a je na gaba. Idan ya amince a yi masa. An samu matsala a kawo ni a yi mun bayani. Kun ji ko? Allah ya muku albarka.
Ibrahim. Ibrahim kenan shine da wannan ɗin ko?
Shine wannan kan Ibrahim polio za a ɗiga maka. Wallahi ya aiki.
Aiki ya wallahi.
Sannu sannu.
Sauri ma muke muna.
Ai wannan aikin da kuke yi gaskiya muna jin daɗi. To Ibrahim zo ko ba allura za a yi maka ba, ɗiga maka polio za a yi.
Yawwa. Ai shi ya ɗauka allura za a masa.
Polio za a ɗiga maka. Gaskiya ai muna jin daɗin wannan abu da kuke yi. Gaskiya. Ki diba ki gan shi zumurmur
Wallahi ma muna jin daɗi da kuke ba mu haɗin kai saɓanin wasu da suke kyama.
Ah wannan to ai ba abin kyamata ba ne ba.
To shi kenan bara a wuce ko?
Sai ki gan su duk jikin gashi nan na shi dai da ba ki gani.
Ai shi ya ɗauka allura za ta.
A'a ba allura ba ce polio ne aka ɗiga maka. Ka gan ka kullum gwaras gwaras da kai ko?
Sai an jima ko?
Sai an jima. Mun gode ƙwarai. Ah wannan abu gaskiya kuna taimaka ma ɗiyan duniya.
Ya aiki.
Alhamdulillah. Yanzu muke maganar za a aike ka shiru ba labari.
Allah da yake yake. Alhaji na je na samu Alhaji Ibrahim Kukuri.
To.
Na gaya masa wannan takardu ya duba su sun cika.
To.
Komai ya yi daidai.
To.
Sai dai ka san yawa saboda banki ba abin nan ba. Maganar kuɗi yake in bari idan Allah ya kai mu gobe.
Na'am.
Karfe 9. In Allah ba zai aiko yaransa a kawo maka wannan kuɗi.
To ai na san Kukuri ai ba shi da wasa.
Yawwa.
Ba shi da wasa ai ba komai.
Yawwa.
Maganar rigakafin nan an zo an yi wa 'ya'yanka ko kuwa?
Ai Alhaji bana nan ma na fita sun zo ta ƙofar gidanmu mai ɗaki na ta yi musu magana aka fito aka ɗiga masa.
To an yi masa.
An yi masa.
To ai ji nake ko kana cikin bujararrun mutane waɗanda ba su san muhimmancin wannan allurar rigakafi da gwamnati ta shigo da shi ake tallafa wa jama'a.
Ina a'a Alhaji ai duk abin da hukuma ta kirkiro ta ce a yi mu za mu bi za mu yi.
Gaskiya.
Domin ba za ta taɓa kirkiro abin da zai cuci jama'a ba. Kai abin da kaga hukuma ta kirkiro alheri ne a gare mu.
Wannan gaskiya ne wasu murɗaɗɗun ne ai ba sa fahimta.
Alhaji bayan wannan ma a yanzu wai Ibro da Kulu su ma wannan magani na polio suke ɗagawa.
Yaro babba, mace, namiji, tsoho ɗan shekara 99 sai sun danne shi da ƙarfi sun ɗiga masa polio.
Iyazu billahi. 99.
Shekara 99.
Abin da ake wa 'yan shekara 2 zuwa waɗanda ba su isa yaye ba shi ne za a rinka yi wa mutane karfa karfa. Abin ana yin da salama mama mutane su fahimci mahimmancin abin, kuma shi ke a yanzu a kyamaci abin.
To wai yana bai da sanin mai gari ko wannan abu yake faruwa su Ibro aka ɗauke su wannan aiki?
Kai, mai gari bai sani ba, domin ina ganin in har ya sani to ba shakka zai sa a kama su.
Amma abin nan fa da mamaki Alhaji. Abin nan da mamaki, Ibro da Kulu, polio shekara 99 sai an danna kada.
Ba wanda ya yi ba ko elementary a cikin su, ba wanda ya san a dare ba a cikin su da kake ganin su nan ga sunan dai ga su. To amma tun da haka ne da ka faɗa min wannan magana, zan samu mai gari. Zan samu mai gari na faɗa mai, ko kuma wanda yake kula da wannan shiyar a game da harkar polio ɗin nan, to shaida masa ya san me zai yi.
Yau yana ba ya ga gindin magani mai gari, ai shi ne gindin magani Alhaji. Mai gari shi ne gindin magani, shi ne wannan. Mu za mu hango a matsayin ku na masu kuɗi masu taimakawa a gari, mu ga muku je ku samu mai gari ku shaida masa. Kuma mulkin nan baya yiwuwa sai da ku masu kuɗi. Ku kuma dole ne za ku zauna da mu talakawan da ba mu da shi. Saboda haka da ku ita kanta hukuma ƙarfinta mai kuɗi, ku kuma masu kuɗi ƙarfin ku talaka. Tunda mu ne za ku samu wanda za mu aikata, mu aikata muku, ko kuma ta shawarce ku.
To yanzu abin da za a yi, ni wajen mai garin ma za to ka je ko za a turo min siminti daga Asha, to sai a sa shi a to a kula da waɗanda suka fashe a ware su gefe guda, kar a haɗa su.
To shikenan, an gama.
Shi ma Ibrahim ku turo ai zan mara. To na gode. To ka ce da Allah.
Yawwa, zo mana ya gari.
Lafiya kalau.
Madalla.
Ai gare ki riƙa yi kina gaida gwamnati.
Lafiya lau.
Lafiya Lafiya lau.
Madalla. Madalla.
A zauna mana.
Maganganu ne da ni da yawa dan matsakai matsaka haka.
A'a.
Matsaka haka da Allah.
Ma fa kai. A kowa ya so ka taka.
Me?
Eh, maganar ba?
Ba ai
Kin san ni na fara.
Magana wacce za ta shiga ma a san mai shiga.
Kuma ba dan komai ya sa ba.
Ba hankali ki ba.
A kin san dalilin da yasa na kira ki?
Ina jin ka.
Ne masta ne kuma lakcara ne.
Dan hankalin ki na ya gani.
Lafiya kalau.
Wannan aikin.
Madalla.
Na gajiya.
Lafiya lau, lafiya kalau. Madalla. Wannan harka da kike gani ita polio, ni ne oga kuma ni ne komai da kike gani.
A can ɗin.
Eh.
Amma shi ne kake zagayawa da kwali.
To ni supervisor ne.
To wajen aiki.
Dala riƙe wannan ka kai su ofis ka ce ba na nan.
To ba za ka yi aikin ba.
Eh, kai musu.
A ce ba za ka yi aikin ba.
Waye ganka ne?
A'a. Sai dai in kai musu je ba za ka yi aikin.
Ka gani fa da kai da kayan aikin nan gwara wannan da ku. Wallahi gwara wannan da ku.
In dai kai ce ka daina aikin.
Je ka kai.
To.
Ka riƙe albahin na haka riƙe na bar ma.
To.
Ya.
Lallai.
Lafiya lau.
Amma Allah kuna fama da aiki.
Wallahi kun gani nan fama nake da shi.
To me dawa fa?
Ka ce zan kawo masa sai an yi salari.
Ina ne gidanku?
Zan aiko.
Idan ka da ka bi nan lungun wajen gidan su Hamisu Sarki, gidan mu ɗaya da shi.
To.
Kanan babana ne.
Je ki to ba komai.
Jima
Sallama dai.
Idan kin ji an yi sallama, ni fa ba na aike da abin da zan yi da kaina nake yi. Yawa in ya zo wannan ki sai na kuka rabu lafiya da shi. Kin san sanyi ya busa. Sanyi ya busa. Madalla. Yawa ba ta ragon canjin nan.
Wanne? Gora zan ɗauko. Ka bani raguwar canji a ina sai an jima. Eh, sai kin gani.
Yawa to na gode.
Gora zan. Kaji da girma da zai mai da ni daushe gaban budurwa. Ka san abin da nake so da kai? A wai albashin nan masu ai wajen wa za mu karɓa mu da muka tadda kaya kawai muka ɗiba, wajen wa za mu karɓa kayan nan kuɗi da albashin nan?
Kawai da dai shiga na kuɗi.
Kawai in mun maka ma ka biya, in ma ba mu maka ba dai matsare ka yi ka biya. Allah kuwa.
Eh.
Wallahi ina za mu shiga?
Ba wannan katon nan Nasir da rarrafe.
Zai rufe. A nan ko ba danne shi ba ma zai.
A mai ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi fa in ya ganka akwai rawar jiki.
Wallahi.
Akwai rawar jiki.
Da a can ba ya ganka ta tura 1000 ne.
zai tare ka. Kwarai fa. Kwarai fa haka ne. Sai wannan mutumin yaron nan Ibrahim Hassan.
Eh, Ibrahim Hassan yana ba da, amma fa akwai ta tura. Akwai tule.
Akwai
Eh, akwai ɓata lokaci.
Akwai dai ta tura, akwai wasu tayar.
Kai, ka san inda za mu je mu ɗiba a ƙofar Wambai wajen yara. Ka san yadda ba suka faɗe cinikin ma kansa ta koma.
Sai da mai sunan biredin nan na Kaduna.
Eh, Haka yake.
Ba ba biredi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawo. Lafiya lau. Yaran gidan za a fito mana.
A yanzu ne. Polio. Kamar da ya Allah, kai ne polio. To kuma kai ne ya ɗauke da polio, ni ko za a yi wa ‘'ya'yana polio ma ai ba kai ba.
To.
Gwamnati tana ɗaukar yara samari masu ilimi. Kai ku jahili ne.
A rubuce ka gani ko ka tula ce ta zo ma a
Iri-iri na jahili ne, iri-iri.
To, alhamdulillah.
Kaga. Ta aka Ta aka ce fasa alu ala zikiri in kuntum la ta'lamun.
Jahilci ma ai wani abu. Allahu akbar.
Tun da so kake ga aikin polio. Sai ka tafi ka nemi sani wanda suka san sana'a poliyon nan.
Na'am.
Ba za a tafi.
Kuma wanda zai sani wanda ba rasa kan na wani fa. Wani kuma ya
Wannan kuma kai da shi.
Shashen banza yayan wofi. Kun sani ɗin amma ba ku amfani da shi.
Nan gidana ne ko Gidana ne ko gidan?
Wallahi tallahi. Gidanka ne.
To sannan.
Kai man ihu.
Allah.
Na'am.
Kan zo same ka.
To shi kenan.
Na gaya maka Allah.
Shi kenan, Allah ya karɓa. An gama. Irin ku ne wai wani yake ma'ada wani wai ni kafiri ne. Saboda ya iya karatun Fatiha, to ai ni ma na iya. Kuma na in kana kafirta ni na ce la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga ai kafiri ba zai faɗi wannan kalmar ba. Shegu sai kun sani sanin naku ya zama na banza. Mu Allah ne yake tare da mu ba ku ba. Wallahi tallahi. Na ni fa abu biyun nan na yadda da shi, in bi uwata in bi ubana. Shi kenan. Amma ba ka wani katon iska ba shege. A kafiri ne. Uwa ka ce kafiri dan uwa ka. Bayan da za ka Allah ne iyo ni kuma sai lokacin da ya ga damar karɓa kayansa. Dan uwa ka. Ai shi Allah bayan da ya daɗin dirka Allah kenan. Dan ana ganin dirka Allah da tuna an rubuce ba a san ma ni wani ma ya ta goce dirka ma bai san ban san ma a yayin da zan zo ba. To ita dirka Allah ba a ganin ta. Kai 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 sai Allah ma ya daɗa sa ta ya daga ka. Ai ta mama.
Allah sa dai ta ji sallama ma. Unguwar ne ba kowa. Eh, barka ne.
Ina zuwa.
Unguwar naku ne ba.
Ah, sai ne lafiya kalau, na gajiya.
Eh, ina wuni? Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau, madalla.
Ya aiki? Lafiya lau. Ina abokin tafiyar ta?
Eh, a ne kaɗai na zo. Kin san abin da kake so sai kai himma kai. Ni da ya ce zai turo ni, bai turo ni ba, na kawo kai. Kuma tsakanin ni da shi ne babban.
Ok, kai ne babban shi?
Idan yawwa in ki duba sutura ta ai da bambanci tsakanin ni da shi.
Gaskiya haka.
Eh, da bambanci. Eh, tsakanin ni da shi da bambanci. Kuma ni da ki ganni nan ofisa ne. Yawwa. Saboda haka a nan wurin ni na zo ne a gaya min gaskiya tare da alƙawari.
To,
Yawwa, saboda ni ba yaro ba ne. Eh.
shi dai a guri na ba matsala. Dama ka san na riga na gaya muku na ce wanda ya fara zuwa
Eh, ai ni ga ni na zo bai zo ba ko?
A bai zo ba, ya dace zai ƙara su amma ko zai samu dama.
To, to, eh, to ni dai na gaya miki tsakanin mu da shi.
To shi ba komai.
Yawwa, yawwa.
Ko ba ku zo min da allura ba.
Eh, polio zan zo da shi da yamma. Eh, Wato abin da muke ɗan ɗigawan ne sai a samu mistake. Na manta sauran a ofis, amma daga nan Allah da ofis zan bi. Yau zan samu. Eh, saboda kin san cuta ce ba wai yaro kawai ba. Eh, shi shan inna yana iya shan kowa.
Ko babba ma.
Ko babba. Yawa, na gode kun baban yaro da Allah ki Eh, da Allah kai sunana, a kai sunana.
A ba komai. A insha Allah.
Eh, a kai sunana.
Na gode.
Na gode. Na gode. Sai dai to sai na zo da eh, sai na zo.
Kai yara, ku taho, ku taho ba, ku zo ga magani, magani dawa, maganin polio.
Ni Ibro ɗan polio ne, ka ɗiga wa yara da manya.
Ga Ibro ɗan polio da ya ɗiga wa yara a baki.
Ni Ibro ɗan polio ne, ka ɗiga wa yara, domin magani ne na cuta kusan babu kwara. Ya zama a ina gargaɗin ku manya har da yara. Ga Ibro ɗan polio nan kusan ba da kwara.
Kiran da nake yi ga jama'a ku taru, ga mu da maganin shan inna kusan babu kwaro. Cutar polio cuta ce mai sanya mu kwaro.
Yawwa.
Ibro! Kuɗi, me haka? Kuɗi za a bani. Kuɗi na me? Ai yanzu mun ji labari Majalisar Ɗinkin Duniya su suke biyan. Kuma ba an da ya kai ku samun kuɗi yanzu a cikin ma'aikatan nan. Kai ba ma'aikacin Polio ba ne? Ba wanda ya kai ku samun kuɗi. Saboda haka kuɗi, ku yau za a bani kuɗi na. Eh, sai ba kai saka ce babu ba.
Za a baka.
Yawa. In I do not give, wallahi, give me my money. If I do not give me my money, I will ci uban mutum billahi da yanzu yanzu nan.
Kai, If you are a'a fa.
wallahi. Eh,
If you are a'a fa.
Eh, you are so ƙarfin ka, ai you are give me. Wallahi, you are karɓa ko ta hanyar yaya. Ya, na mi you are son ƙarfin ka, you are give me my money.
If you are a'a fa,
sai wayo Allah na. Wallahi, wuri ya kawo kuɗi na yau, wallahi. In ba haka ba, sai mun daɗe muna hira da kai.
You are ready kenan.
Yes. Wallahi, Na ni you are kuma man fa.
you are ready. Na sani ai, na sani.
Kai, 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 ga mai gidan, ga matar gidan.
Sannu ku.
Matar gidan.
Yawwa, sannu. Ya gari? Lafiya kalau ba da. Matar gidan ce ke?
Ni ce matar gidan.
To, yara nawa ne da ku?
Yaran nan da sun tafi makaranta.
Nawa ne?
A ba za su wuce su 12 ba.
Yaya muke 12?
Shin yanzu ba yara ake wannan?
Yara ke ma da ai ba lafiya ne da ke ba, 13 kenan.
To wannan allura ai na ji labarin an ce ta yara.
Ke ma nan da lafiya ne jikinki? Inda yara ba su sun tafi makaranta sai a yi maki 12. To da sukarin kawai. 12 ga ki ke ma ya zama 13.
To mai gidan mutum baya nan an taɓa masa.
Mai gidan mutum larura an yazo yana neman mai gida ne? Yanzu nan ke yadda kike mummunan nan shan inna ya same ki ba ƙaramin muni zaki. Ha? Ba wani taimako ne. Za ki ɗauki 13.
Allah na wayo Allah na, na shiga uku ya saka ma.
Kai, ya kuma wani kafa mata kai tinni.
Hadiri,
Ɗan takas. Ko nan wani makaɗi a wajenmu.
Ai takata ne.
Ye, wannan allura zama yasbaras.
Ai allurar mutan da ne mata.
Ɗan
saka mata ne.
Ga allurar da ai haka ake
Ta yawo.
Wato wata ɗauki wata ɗauki dogon. Wasu na wani allura ta kuwa wai.
Wai.
Da sani ba a da ragowa.
To.
Ban bakin nan.
Kai ne.
In ƙari shi ma nan.
Ya hede ka ɗauko gatari ka rage mai.
Ka
Bakin wa.
Duniya, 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 gidan garari. Kai yaro, zo mana.
Na'am baba.
Ma'aikatan gwamnati.
Sannu baba.
Dawa barka dai. Lafiya ƙalau. Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Ina ce da kai ma sun zo gidanka.
Eh, ai ni ga ma ba ma yaran gidana ba.
Eh.
Ai saboda na riga na zama ma'anarta.
Eh.
Saboda haka
Hakkajin gidana duk an ɗiɗɗiga musu.
Kaji kuma baba?
Hadda kaji.
Ba daga kaji.
Haka ba an ce To yara ƙanana da su ba kajin ba daidai da su ba.
Yara kurin na goyi.
Yadda an daga kaza ba miƙiya za ta yi ba. Ka san abin da ya sa na kira ka yaro?
Na baba. Ban sani ba baba.
Wato ni ɗin nan ka san mu muna yara ba ɗiga mana ba.
To.
Yanzu gashi duk na zama na mammole ya ce mai cak zoba sai sama nake kar. To an ce da an ɗiga mutum to fa wannan saman da nake kar zan miƙe. To shi ne nake son ko kwalba biyu daidai ka ɗan zazzaga min a baka. A taimaka min yaro ko ɗan wani abu ne sai in baka.
A haba baba, haba baba, haba baba, a ina sam.
Eh?
A sam baba ba zai taɓa yiwuwa ba.
A'a.
Ai ba zai yiwu ba. Wannan magani an yi shi ne don yara ƙanana ba don manya ba. Yanzu babba da kai haka baba ina za a ɗiga maka magani? Na yara ne. To gaskiya.
Ba za ka ɗiga manya ba dan na ce ka ɗiga min.
Gaskiya ni baba ba zan.
To naka ne?
Haba baba. Ai wannan magani iyakacin za a ɗiga wa yara.
Yaro ba fa ne wannan fa abu na hukuma ne mu dan mu haka yi. Dan mu haka yi kuma dan mu haka ce a ba.
Baba ni ba zan iya ɗiga maka ba.
Wallahi sai ka ɗiga min.
Ni ba zan iya ɗiga maka.
Ba za ka ɗiga min me ba.
Haba baba.
To naka ne? Dan an ce ka ba kawai. To naka to dan ƙananan yara shekaru ya ce ya yi kyau. Wannan abin yaro wallahi sai ka ɗiga mun tunda ai hakki na ne ni ma.
Ba zai yiwu ba. Na'am. Gaskiya ba zan ɗiga. Ai baba baba ina jin da baba ko maganin sauro za ka kawo ba zan ɗiga ma, zan ɗiga ma.
Wallahi sai ka ɗiga mun. Wallahi tallahi wallahi sai ka ɗiga.
Ɗaya baba.
Wallahi tallahi.
Ɗaya zan baba zan ɗiga ma ya tsaya baba.
Ɗiga mun, ɗiga mun, ɗiga mun. Ai Allah bai baki ina jiran ka ɗiga mun ashe ba za ka ɗiga ba. Wallahi sai na je ofis ɗin nan. Ai na je sam. Gidan lafiyar wallahi sai na je gidan lafiyar. Ni ma sai an ɗiga mu. Wallahi sai na je gidan lafiyar.
Wurin riƙo ƙugu kamar za ki haihu.
Mai gida allura aka zo har ƙofar gida na baka na allura.
Wace irin
Irin ta yara da ake sa wata a bakin nan. Na ce ina suka ce min ina yaran gidan, na ce yaran gidan da sun tafi makaranta, ina mai gida, ce mai gida ya fita. Kawai da suka kama suka min wannan allura yanzu ba ku je nake biye ba.
Ki san ruwan da haƙuri ko kamar harawa. Ko kina nufin dole ka ce bai ki ko kina ga mun magana ne ya
Mai gida ya kake faɗan wannan magana?
Yanzu sun miki sun yi da waye da waye dan uban waye da Ibro.
To
Ba kina irin ta. Ke sa nake bakin cikin batan gora ta. Na yi bincike, na yi bincike, ki fito da kare da Allah ki ga mini ga ranar da zan kai farmaki ba ta nan. Na ga miki ko yana a garin nan kara ya da musu alluran nan ko yana ko mai kankanta yaro a ƙyale. Maganin shan inda mu inda bata shayar da mutum ba menene amfaninsa? Mu a inda ta yada mu muka girma haka ba. Mu sha a jikin inda ta ha jikin mu uban wa zai ya. Yanzu yana miki ciwo ko ba?
Mai gida ga zahiri kana kallo ba tsaye ba zama ba ko mai gida.
To ki bari ko ya biyo ko so ce ga cikin lalurar ta fitaki ko kuma ma su ninka saboda haka ni yanzu ban ga ta zama ba. Don kowa ne da zai nemi duk inda suke. A kuma kowa ne suke nan da wace ba ki da hankali sai ki ce ba za a miki ba za su kama ki ta ƙarfi ne ko ni da turo idan a tsaye nake na ce a miki kenan ko ba wannan zaki ba zaman su ke ina zuwa.
To mai gida na lafiya.
Gaskiya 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 mun yi tabargaza. Alƙur'an.
Ai ba ni komai ba man dai bara ma ce. Alƙur'an.
Amma ba ka da tausayi wallahi, ya zuba da karin gumi. Sai ɗiga mata da ke ne, amma ka makure mata wuya ka haɗa da wannan ɗan rigar.
Ba ni an gano mulkana ta ba respect. Ni?
Wannan polio namu yanzu abin da za a yi, mu tayi mu kaɗa mai gaba. Saboda a ji labarin mu kudu da arewa, gabar da yamma.
Eh, haka ne. Ni ta ɓarna za ce. Duk yan polio ɗin nan yadda ake yi, bari gaya ma yadda ake yi.
Sai ka rungume mace.
Ya buge uwata dukkan. Kaga ga yayan iska, uban waye ya ce da ku ku sami iyali na ku mata allura? Na turo.
Wannan bai san shari'a.
Ni na san shari'a.
Ka zagi gwamnati.
Na zagi ƙulu dai.
Ba gwamnati ta sa ni aiki ba.
Ka zama gwamnati. Gwamnati ta sa ka aiki. Take ka zo ka yaƙi matar
Amma nan dole ka ga majis. Alƙur'an.
Na daɗe ban gani ba. Ina jira. Ina jira na ce ina jira.
Ka sassauta ma. To wallahi ni ne wallahi kotun zan kai. Ai ni na raina kasuwa ko sautu ba ni mutu. To kamar wallahi kotun zan kai ka daga ita sai Allah ya san.
Wace ce na kotun Abuja? Ina ce kotun Abuja? Uban wa ka sani Abuja? Wa ka sani Abuja?
Wai kai ka san shari'a
za ka yi da kotu, za a kai shi kotu ko za ka da mala'ika ya ɗaukar ya ɗauki ransa. Ai na ji duk iya shegen da kuke a garin. Na ce wa ya ɗauke ku aiki?
Dama ranka daɗe ba da sanin
ku wa ya ɗauke ku? Ko baka ji ba na ce wa ya ɗauke kun ci uwa ku kafa bakwai bakwai daga nan har a gaba.
A shi za ka yi
ba da muka yi. Kuma wa ya ɗauke ku aiki ko da riƙe miki. Rike miki na ce a riƙe. Kar fa kar ka Yau na ga uban da ya saka kai polio don uban.
Wallahi yana riƙe. Yana riƙe.
Wai ni a garin nan dama ba da sanin ku ba da ba ila mai martaba. A tura yan polio shi ne ku za ku yi polio? Har hawan riƙe hakiki kake za ka kai shi kotu? To ka sa a ɗauransa.
Wai dama
Rike mun nan daga mu, riƙe mun daga mu. Yana mai aikin ne dole sai an yi gaba ɗaya.
Ba ka hankali ne? Kai! Abin da za a yi, malam bawa. Cire wannan akwakun daga wuyan.
Ina zuwa garin
cire. Cire, cire, cire. Rike shi, cire akwakun nan. Cire wannan akwakun daga wuyansa.
Tsaya so ake ce.
Cire, cire. Ka shi cire ta dan uba. Rike shi cire akwakun nan. Rike shi cire akwakun wallahi sai da shagoran dutse.
Ai wallahi na ɗauka da sa hannu.
Bishi sai ka kama shi. Sai ka kama shi ba. Kama shi ba ba. Bishi ba ba, sai ka kama shi. Kaga ja'irci kala kala. Eh, rigakafin ma rago ma ba bashi ba, gyatuma ba bata ba, tsohuwa ma ba bata ba. Duk abin nan da ake gaya min ashe gaskiya ne. Yau na gane wa ido na. Ana ba da labari kuna ta'adda, kuna yin yanda kuke so. To zan yi maganin ku.